Kafin guji abubuwan da muke tafe da su, da farko ga Muhammad Hafiz da kanun labaran.
Hukumar tsaron fararen hula a Gaza ta faɗa cewa wani hari da Isra'ila ta kai da sanyin safiya Asabar ɗinnan ya kashe mutane 15 daga wani iyalan Falasɗinawa da suka haɗa da yara tara da mata uku. Ma'aikatar lafiya ta ƙasar Labanin ta ce wani hari da Isra'ila ta kai ta sama a ranar Asabar ɗin nan a kudancin Labanin ya kashe mutane tara. Yau Asabar rundunar sojin saman Ukraine ta faɗa cewa makaman kariyar sararin saman ƙasar sun harbo dukkan jirage marasa matuƙa 14 da Rasha ta harbo mata a wani hari da aka kai cikin dare.
To, kanin labaran kenan. A ɓangaren rahotanni kuma a za a ji cewa al'ummar ƙaramar hukumar Gumi a jihar Zamfara suna cikin wani mawuyacin hali bayan wani ruwa da aka yi kamar da bakin ƙwarya, sannan ya haifar da ambaliyar ruwa.
Muna ganin ruwa ba mu taɓa ganin kala irin su ba, ana yi kamar da bakin ƙwarya. Sannan adadin gidajen da suka halaka sun yi ƙarfin gida 600 ko 700. Sannan an samu hasara ta gerarraki, duk inda ka sani muna da tandama, ruwan sun zo sun mallake gero.
Sannan bayan shekaru 3 da aka kwashe ana aikin sabuntawa da kuma faɗaɗa gandarin Birnin Konni a jamhuriyar Nijar, a yanzu kimanin manoma 5,000 sun fara gudanar da ayyukan noma a wurin, wanda ake fatan zai bunƙasa kuɗin shiga da kuma abinci a Nijar.
Da gandari ne wanda matsalolin shi ya mai yawa, mu dai ga lokacin nan ƙofar bat ya gyaran shi. Amma a halin yanzu da Allah sa sun ka gyara shi, yanzu kan sai a ci alhamdulillah. Kuma kana ganin irin shekara ta bana dai ga wanda aka gani dai, in Allah ya so ya yarda, manoma sai sun dara dare da Allah.
Kamar kullum, a yau ma muna tafa da wani sabon shirin A Dawo Lafiya wanda Baba Yakubu Makeri zai gabatar, sai kuma wasu daga cikin sakonnin da ku masu sauraro kuka aiko mana ta imel. Amma kafin nan za mu fara da shan labaran duniya kashi na farko.
Jama'a, assalamu alaikum, ga cikakkun labaran duniyar. Hukumar tsaron fararen hula a Gaza ta faɗa cewa wani hari da Isra'ila ta kai da sanyin safiya Asabar ɗinnan ya kashe mutane 15 daga wani iyalan Falasɗinawa da suka haɗa da yara tara da mata uku. An kai harin ne a gidan iyalan Alja da ke unguwar Alzawaida da ke tsakiyar Gaza, kamar yadda kakakin hukumar tsaron fararen hula Mahmud Basal ya shaidawa kamfanin dillancin labaran Faransa na AFP. Sai dai sojojin Isra'ila ba su bayar da wani bayani nan take ba. Basal ya ce adadin waɗanda suka mutu sakamakon harin da Isra'ila ta kai kan gidan iyalan Alja da ma'ajiyarsu da ke Alzawaida ya kai 15. Basal ya ba da jerin sunayen waɗanda aka kashe da suka haɗa da yara tara da mata uku. Wani ganau ya ce harin ta sama ya faru ne jim kaɗan bayan tsakiyar daren jiya Juma'a. Makaman roka uku ne suka afkawa gidan kai tsaye, Ahmad Abu Algol ya shaidawa kamfanin dillancin labaran Faransa na AFP, yayin da masu aikin ceto suka ciro gawarwaki daga cikin baraguzan gidan da ya ruguje. A halin da ake ciki kuma, ma'aikatar lafiya ta ƙasar Labanin ta ce wani hari da Isra'ila ta kai ta sama a ranar Asabar ɗin nan a kudancin Labanin ya kashe mutane tara, yayin da sojojin Isra'ila suka sanar da kai hari kan shagunan makamai na ƙungiyar Hezbollah da ke samun goyon bayan Iran. Adadin waɗanda suka mutu sakamakon harin da aka kai a yankin Nabatieh na ɗaya daga cikin mafi girma a kudancin Labanin, tun bayan da dakarun Hezbollah da na Isra'ila suka fara musayar wuta na kusan kowace rana akan iyakarsu bayan da aka fara yaƙi a zirin Gaza a watan Oktoban bara. Masu shiga tsakani na ƙasa da ƙasa sun yi ta ƙoƙarin cimma yarjejeniyar tsagaita wuta a Gaza tsakanin Isra'ila da mayaƙan Hamas na Falasɗinawa, wanda jami'an diflomasiya ke cewa zai taimaka wajen daƙile bazuwar yaƙin, wanda ƙasar Labanin za ta kasance a cikin yaƙin. Sanarwar da ma'aikatar lafiya ta ƙasar Labanin ta fitar ta ce adadin waɗanda suka mutu sakamakon harin na baya-bayan nan sun haɗa da wata mata da 'ya'yanta biyu da kuma su biyar da suka samu raunuka, biyu na cikin mawuyacin hali. Labaran yana zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. Yau Asabar rundunar sojin saman Ukraine ta faɗa cewa makaman kariyar sararin saman ƙasar sun harbo dukkan jirage marasa matuƙa 14 da Rasha ta harbo mata a wani hari da aka kai cikin dare. Rundunar sojin saman ta bayyana haka ne a cikin wata sanarwa da ta fitar ta kafar sadarwa ta Telegram cewa an harbo jirage marasa matuƙa ƙirar Shahid a yankuna shida na Ukraine da ke kudanci da tsakiyar ƙasar. A halin da ake ciki, ma'aikatar harkokin wajen Rasha ta ce Ukraine ta yi amfani da makaman roka na ƙasashen yamma, mai yiwuwa makamin HIMARS, Na Amurka wajen lalata wata gada da ke kan kogin Seym da ke yankin Kursk, inda suka kashe masu aikin sa kai da ke ƙoƙarin kwashe fararen hula a yankin. Babban hafsan sojin Ukraine Alexandra Syrskyi ya faɗa a ranar Juma'a cewa dakarun Kiev na ci gaba da dannawa tsakanin kilomita 1 zuwa 3 a wasu yankuna a yankin Kursk, kwanaki 11 da fara kutsawa cikin ƙasar Rasha. Kamfanin dillancin labarai na Reuters bai iya tabbatar da dukkan labaran ɓangarorin biyu ba na fafatawar da suke yi a fagen daga.
To kafin Muhammad Hafiz ya karanto mana sauran labaran, zamu leƙa jihar Zamfara a yankin arewa maso yammacin Najeriya, inda yanzu haka a jihar wasu al'umma suke ci gaba da zaman makoki da jimamin asarar da aka tafka a garin Gumi da wasu ƙauyukan da ke kewaye da garin, sakamakon matsalar ambaliyar ruwa da ta auku a garin, kamar yadda za ku ji a cikin wannan rahoton da wakilin Muryar Amurka Abdulrazak Bello ya aiko mana. Gare ka.
Mummunar ambaliyar ruwa ta biyo bayan ruwan sama kama da bakin kwarya da aka kwana aka wani ana yi a sassan jihar Zamfara ta yi sanadiyar raba ɗaruruwan mutane da mahallansu tare da hallaka wasu mutanen a garin Gumi da wasu ƙauyukan da ke zagaye da garin. Cewar su al'ummomin yankin, ba su ba ganin ambaliyar ruwa da ta yi masu ta'adi kamar irin ta wannan karon ba, domin kuwa ruwan saman sun mamaye gonaki da gidaje tare da hallaka wasu rayuka da ba kai ga tantance yawansu ba. Muhammadu Bello wani magidanci ne a garin na Gumi, ya bayyana irin yadda lamarin ya faru.
Wallahi abubuwan da suka faruwa tun dai jiya aka ruwa hawaiwar sahiyar yau, sannan ruwan nan muna ganin ruwa ba mu taɓa ganin kala irin su ba, ana yi kamar da bakin ƙwarya. Sannan adadin gidajen da suka halaka sun yi ƙarfin gida 600 ko 700. Sannan an samu hasara ta gerarraki duk inda ka sani muna da tandama, ruwan sun zo sun mallake gero, kuma gero mu na ba. Nan kuma cikin gidajenmu inda muka kuri da shi abincin da wancan na dajin shi na muka kallo, kuma an wasa ya babu shi. Sannan muna cikin ƙalubale, ba mu san halin da za mu shiga ba, da yanzu haka akwai hadari gabas da makur da arewa.
Shi kuwa Masa'udu Lawali Birnin Magaji, wanda ɗa ne ga uban ƙasar ta gundumar Birnin Magaji da ke yankin na Gumi, ya ce yankin nasu na Birnin Magaji dabbobi da gonaki ne aka yi asarar su masu tarin yawa, domin kuwa ruwan sun mamaye gonakinsu.
A gaskiya mutane da dama sun jikkata, domin wasu wurare gaba ɗaya da dabbobinsu da iyalansu ma duka. Abin da nake son faɗa ma dai shi maganar rayuwa, dama sojin ɗin mun rasa mutum biyu, amma yanzu guda ne ya kare ga hannu, ya kare ga kafa, ba ci ko guda gaskiya. Yanzu an dai babu ko yaro guda wanda ya rasu, amma dai sun ɗan jikita wasu, sun ɗan ji rauni da dama wasu wurare. Yanzu gaskiya ba da ake babu wanda ya rasu, wanda ake tunanin yaro su ma ne, kuma yanzu an ƙoƙari an tafi rayuwar shi wurin fita, Allah ya taimaka ya dawo.
Honorable Aminu Nuhu Fadale shine kantoman karamar hukumar mulkin Gumi, wanda ya ce sun kaɗu matuƙa da faruwar lamarin, wanda ya ce tuni gwamnan jihar Dauda Lawal ya ba da umarnin a je a yi wa al'ummar jaje a kuma tantance irin hasarar da aka yi a sanadiyar ambaliyar ruwan.
Allah mai kowa mai komi ya kadarce mu da tashi da ambaliyar ruwa a karamar hukumar mulki ta Gumi, musamman a cikin garin Gumi da kuma wasu ƙauyuka na wannan karamar hukuma ta Gumi kamar Gayari, Gamu, Ɗaki Takwas, Gwalli, Falale, Iyaka da dai sauran wurare a wannan karamar hukuma, inda Allah kallace mu da mayuwar ruwa da faɗuwar ginoni da ruhewar gonaki da dai sauran al'amura.
Ko an samu kiyasin adadin gidajen da suka ruguje?
To gaskiya a halin yanzu ba mu cewa ga iya kiyasin gidajen da suka ruguje.
A ɓangaren hukumar bada agajin gaugawa ta jihar Zamfara, wato ZEMA kuwa, na samu jin ta bakin daraktan kula da afkuwar ibtila'i na hukumar, Hassan Usman Dauran, wanda ya ce lamarin sai wanda ya gani, domin kuwa nan take ba za a iya kesa yawan gidajen da suka ruguje ba, musamman a cikin garin na Gumi, da kuma gano adadin mutanen da suka rasu sakamakon yadda ake samun saɓanin lambar yawan mutanen.
Da na faru kam, abun Allah da ya mai musu da abun ya yi yawa sosai wallahi. Babu inda babu wani gidan da bai faɗi ba, almost more than half an samu matsala sosai wallahi.
Wasu na cewa gida 600, suna cewa gida 700, ya kake kallon?
Wallahi ya fi haka nan ya fi.
To ya batun hasarar rayuka?
So hasarar rayuka kuma wasu na cewa 10, wasu na cewa 9, ana daina ana yi saboda yanzu abubuwan masu suna faruwa.
Ya batun ya da su mutanen garin suka tarbe ku domin duba abin da shaye su?
To mutane kan gaskiya suna cikin fushi, suna cikin bacin rai sosai. Kowa ya ji wannan dole tausaya musu. Akwai matsala babba wallahi abin.
To ko akwai wani albashi gwamnati da za ku iya gaya ma al'umma yankin?
To yanzu ai muka gani yanzu muna filta ambassador Ahmed Bala Gusau, shi a executive secretary na hukumar ba da agajin gaugawa, da in mun zo yanzu mu faɗa mashi abin da ke faruwa, kuma zai gani albashi ya tura ga ita gwamnati.
Ya zuwa yanzu dai gwamnatin ta jihar Zamfara ta tura wata ga zuwa garin Nagumi domin jajanta al'ummar yankin da kuma tantance irin yawan hasarar da aka yi, nufin ɗaukar mataki, kamar da shugaban ƙaramar hukumar mulkin ta Gumi ya bayyana. Ƙarshen rahoton kenan. Abdulrazak Bello Kaura, Muryar Amurka, daga Gusau, jihar Zamfara a Najeriya.
A gaida Abdulrazak da wannan rahoto. To kada dai a sha'afa, sashen Hausa na Muryar Amurka ake saurare daga nan birnin Washington DC. Yanzu ga Muhammad Hafiz da sauran labaran.
Jiya Juma'a hukumomin lafiya sun yi gargaɗin cewa dole ne Turai ta kasance a shirye saboda ƙarin ƙaruwan masu kamuwa da wani mummunan nau'in cutar ƙyandar biri, wato mpox, da ya kashe ɗaruruwan mutane a Jamhuriyar Dimokuraɗiyyar Congo. Hukumar Lafiya ta Duniya WHO ta buƙaci kamfanonin harhaɗa magunguna da su ƙara ƙaimi wajen samar da allurar rigakafi. Kuma ƙasar Sin ta ce za ta tantance matafiya saboda cutar bayan an sanar da bullar cutar karan farko a wajen Afirka a ƙasashen Sweden da Pakistan. Firayim Ministan ƙasar Faransa Gabriel Attal ya ce ƙasar tana cikin shirin kota kwana, kuma za ta aiwatar da sabbin shawarwari ga matafiya da ke tafiya zuwa yankuna masu haɗari. Cutar mpox ƙwayar cuta ce da mutum ke ɗauka daga dabbobi, amma kuma tana iya yaɗuwa daga mutum zuwa mutum ta hanyar yin mu'amala ta kusa. Yau Asabar likitoci a ƙasar India sun ƙaddamar da wani yajin aiki a faɗin ƙasar, inda zanga-zanga ta ƙara ruruwa bayan wani dabbancin kisa da fyaɗe da aka yi wa abokiyar aikinsu, wanda ya haifar da ɓacin rai game da batun cin zarafin mata. An gano gawar likitar mai shekara 31 da haihuwa a wani asibitin gwamnati da ke gabashin birnin Kolkata a ranar 9 ga watan Agusta, wanda ya haifar da zanga-zanga ɓacin rai a wasu biranen ƙasar. Yawancin likitoci da sauran ma'aikatan lafiya ne suka jagoranta, amma kuma dubun dubatar 'yan Indiya sun shiga tare da neman a ɗauki mataki. A Kolkata, dubban mutane sun kunna kendir da sanyin safiya Asabar ɗin nan.
Muhammad Hafiz Baballe kenan ya karanto mana labaran duniya daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. Madalla, yanzu kuma sai rahoton na biyu wanda zai kai mu Jamhuriyar Nijar. Bayan shekaru 3 da aka kwashe ana aikin sabuntawa da kuma faɗaɗa gandarin Birnin Konni da ke cikin jihar Tawa a Jamhuriyar Nijar, a yanzu haka manoman yankin kimanin 5,000 sun fara gudanar da ayyukan noma a wannan gandarin. Gwamnatin Amurka ce a ƙarƙashin tsarin Millennium Challenge Account ta bayar da tallafin kimanin dala miliyan 30 don inganta gandarin a wani mataki na yaƙi da talauci ga mata da matasa da kuma samun wadatar abinci. Yusufu Abdullahi ya aiko mana da wannan rahoto daga birnin Yamai.
Ayyukan sake raye gandarin na Birnin Konni da aka kwashe tsawon shekaru 3 ana gudanar da su na daga cikin jerin ayyukan kyautata rayuwar al'ummar Nijar da gwamnatin Amurka ta tsara, waɗanda suka hada da kiwon lafiya da bunƙasa ilimi da wadatar abinci da gina hanyoyi da tabbatar da tsaro da dai sauransu, waɗanda jimillar kuɗinsu ta kai kusan miliyan 450 na dalar Amurka. Daga cikin waɗannan kuɗaɗen ne aka keɓe kimanin miliyan 18,000 na saifa, wato kimanin miliyan 30 na dalar Amurka, domin gudanar da ayyukan sake raya gandarin na Birnin Konni, wanda ya kwashe kusan shekaru 45 da ginawa, da kuma ya kwashe shekaru da dama yana fama da wasu matsaloli da ke kawo wa manoman yankin cikas.
Da gandari ne wanda matsalolin shi ya mai yawa, mu dai ga lokacin nan cooperative bat ya gyaran shi. Amma a halin yanzu da Allah sa sun ka gyara shi, yanzu kan sai a ci alhamdulillah. Kuma kana ganin irin shekara ta bana dai ga wanda aka gani dai, in Allah ya so ya yarda, manoma sai sun dara dare da Allah.
To ko waɗanne mahimman ayyuka ne aka gudanar a wannan gandarin? Dokta Manzo Abubakar masanin harkokin noma ne a jamhuriyar Nijar.
A gandari ne wanda yake an tare ruwa ne a kaman guraren duwatsuna, guraren da ruwa yake taruwa, kuma ruwan nan shi da kanshi ke tahowa. In ruwa ya taho sannu a hankali, shi da kanshi ne ke sauka. Kenan ba kaɗa shi ba ne ake, ba sai an sa wani ƙarhi ba, ko na ƙarhin wuta ko ƙarhin Wani inji famfo haka wanda zai ja, babu wata asara da ake yi bisa kan wannan abun da zai ja wannan ruwan.
A yanzu haka dai mazauna garuruwa 12 na Birnin Konni da ke tarayya da wannan gandarin sun fara tunanin yadda za su tunkari noman raninsu na farko bayan kammala ayyukan sake raye gandaren.
Gandari ko ya yi abinci, sai mu ce ruwa ne wanda ya zan Allah ya riga ya sabkasa abi ne. Amma in ya zan aka ce noman rani na, muna dibin mozagi ta sako ruwa mu zo mu yi aikin rani.
Mahimman dai abubuwan da ake nomawa a wannan gandarin sun hada da gero da masara da dawa da wake da dai sauransu a noman damina. Sannan a noman rani ana noma abubuwan da suka hada da tumatiri da karas da albasa da zogale da dai sauransu. To sai dai a cewar Juba Banya, shugaban ƙungiyar mazauna karkara, muddin ana son a ci moriyar wannan gandarin, to ya kamata hukumomin jamhuriyar Nijar da dukkanin masu ruwa da tsaki a tafiyar da ayyukan wannan gandarin su kiyaye ka'idodin da aka gindiya kafin baiwa manoma damar fara aiki.
Ka'ida na fari shine ya kamata Niger ya kula da tattalin ayyuka da an kai. Shi yasa an ka kafa kwamiti waɗanda zai kula da wannan aiki. Na biyu, mazamnan karkara da a wannan yanke su ma sai da an ka tsara su, an ka tsara manoman, an ka tsara macayan, an ka tsara masu kama kihi. Don waɗannan duka ayyuka ne waɗanda ana yi a wannan wuri don su samu su yi unhwani, kuma sannan ba da unhwani din a yi tattali. Yanzu abin da an ka sa gaba, a yi unhwani kuma a yi tattali.
Ko bayan ayyukan sake raye wannan gandarin, tsarin na ƙasar Amurka MCA, wato Millennium Challenge Account, reshen jamhuriyar Nijar ya kuma baiwa manoman Birnin Konni kimanin 14,000 horo game da.